Take daga Allah ta zo, kuma duk abin da zai zo daga Allah to tabbas yana da magani, ko maganin shi shine komawa zuwa ga Allah. Komawa zuwa ga Allah shine ai ta tuba, ai ta istighfari, sannan a riƙe alƙur'ani. Shi riƙe ƙur'ani shine babban makami, saboda duk sanda ka riƙe alƙur'ani ko menene shi kenan. Ga surori nan da yawa da ayoyi da yawa wanda duk wanda ya karanta su zai samu tsari, zai samu kariya. To duk an sake su an kama wani abu na daban. Da haka muna kira ga al'umma wannan jiha tamu da su riƙe alƙur'ani, su zama suna masu tadabburi da shi ko da yaushe, kuma ya zama duk gari ko duk alƙarya ko duk unguwa ko duk gida ya kasance ana karatun alƙur'ani kullum a cikin gidan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk gidan da aka karanta alƙur'ani to wannan gidan alkhairin shi zai yawaita, sannan kuma sharrin shi zai karanta. Don haka tun da gida an ka ce sai ya zama ina ga gari, ina ga jiha, ina ga ƙasa. Don haka wannan hali da wannan ƙasa tamu take ciki gabaki ɗaya, muna kira ga 'yan uwa cewa mu dawo mu rungumi alƙur'ani, mu riƙi koyarwa da tarbiyya irin ta addinin musulunci. Kuma ba inda za ka same ta, duk alƙur'ani ya zo da komi, saboda Allah yana cewa ma farraqna fil kitabi min shay'in, babu wani abu da yake babu shi a cikin alƙur'ani, sai dai in baka sani ba kawai shi kenan ne. Misali yanzu wannan musiba da muke ciki, duk sanda kila ana ƙauye ne aka ji cewa waɗannan mutane sun ce za su shigo, to mutanen su dukufa da karatun alƙur'ani, insha Allah Allah zai kiyaye su ya kare su. Ƴan uwa anda ake garkuwa da su, maimakon duk sanda aka kawo mutum a yi ta magana, a yi ta magana, a yi ta magana, ya zama maganan ma da za ka yi kila baka sani ba da su kaka magana, to sai ya zama kawai a tasan ma Allah, a koma ma Allah, kawai a yi ta roƙon Allah, shine a yi ta karanta alƙur'ani ana tawassuli da shi, cewa wannan ɗan uwa namu da Allah ya sa wa'annan mutane ya shiga hannunsu, sai a yi ta karanta alƙur'ani da ne Allah ya kuɓutar da shi. Duka dai ya an ka riƙe alƙur'anin ko menene na duniya za a samu waraka cikin shi, saboda shi ƙur'anin nan Allah ya ce ma farraqna fil kitabi min shay'in, tunda dai komai yana cikin alƙur'anin nan, to wannan musiba mu riƙe alƙur'anin mu yi ta karanta shi ko da yaushe, tunda an ce duk inda aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka karanta alƙur'ani to shi wannan wurin alkhairin wannan wajen zai yawaita kuma sharrin shi zai karanta. To don haka kowane gari, kowace jiha, kowace nahiya ya zama alal aƙalli gari in gari ne su sauƙi alƙur'ani, ƙila alal aƙalli ga gida a riƙa sauka alƙur'ani, sai haga duk wanda zaka sama ya riƙe wannan, to zaka ga wannan musiba Allah zai kiyaye shi daga gare ta. Yawanci duk musibun nan da ake, zaka ga wasu mutane Allah ya tsare su ya kiyaye su saboda irin riƙon da suka yi ma alƙur'ani. Sannan mafi yawa mafi yawa mun ba Allah ne, shi yasa sai Allah ya jarrabe mu da musibu iri-iri. In mun koma ma Allah muka riƙe alƙur'anin nan, insha Allah zaka ga ko menene Allah ya yaye muna albarkar riƙo da alƙur'ani, saboda shi ƙur'ani shifa'un ne, shi waraka ne. Don haka wannan musiba da muke ciki muna tawassuli da wannan littafi na Allah subhanahu wata'ala, shine alƙur'ani, Allah shi yaye muna ita. Wannan ma zaɓi da za a yi, muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala albarkacin alƙur'ani, wannan tsananin rayuwa da bayan Allah suke ciki, Allah ya kawo mana mahita ga baki ɗaya. Assalamu alaikum.